Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Da fatan kowa ya sha ruwa cikin ƙoshin lafiya, Allah ya karɓi ibadanmu. Har yanzu dai muna nan a cikin sabon littafin nan namu mai suna Gimbiya da Bawa, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa shi. Ni ne mai gabatar muku da shi a kullum, wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribe da like da comment da alamar ƙararrawa, domin hakan na ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku wannan littafi namu. Bismillahirrahmanirrahim. Kamzar ya yi dariya ya ce tana cikin bayin da Inzagi ya zo da su, kuma yanzu haka suna dab da isowa nan fada. Ko da jin haka sai sarki ya juya ya fice da sauri ya nufi can cikin turakarsa, ya shiga banɗaki domin ya sake yin sabon wanka da sabuwar kwalliya wacce za ta sa ya ɗauki hankalin wannan sabuwar kyakkyawar baiwar, duk da ya san cewa ko tana so ko ba ta so dole ne ya yi abin da yake so da ita. Amma bisa mamaki sai sarki ya ji lokaci guda ya kamu da son Sazina, duk da cewa a hoto ya ganta ba a zahiri ba. A can ɓangaren Gimbiya Sadarisa kuwa tana cikin ɓangarenta tana wanka a cikin wani baho na zinare, kuyangu biyu na yi mata wanka. Babbar kuyangar ta Gimbiya wacce ake kira Rabina ta shigo ta risina ta ce Inzagi ya dawo tare da nagartattun bayi waɗanda bai taɓa zuwa da irinsu ba, kuma na ji an ce a cikinsu ma akwai mazaƙuran mafarauta. Ko da jin wannan batu sai kawai Gimbiya ta fito daga cikin bahon wankan saboda murna ba tare da ta jira an rufe jikinta da mayafi ba. Ta manta cewa tsirara take, duk da cewa gaba ɗayan kuyangun da ke ɗakin wankanta ne. Gimbiya Sadarisa na ta son rinƙa ganin kyawun siffar jikinta, saboda su kansu sukan ruɗe ne a matsayinsu na nata. Inda kuwa da namiji ne ya yi arba da Gimbiya a irin wannan yanayi, to ba shakka idan ƙwaƙwalwarsa ba ta taɓu ba, to zai iya ruɗewa da za ta sa ya kamu da tsananin rashin lafiya. Cikin matuƙar farin ciki Gimbiya ta nufi cikin turakarta, kuyangu da suka yi mata wanka suka bi ta da sauri riƙe da mayafan goge danshin jikinta. Nan da nan cikin hanzari aka yi wa Gimbiya kwalliya da ado na kwatance. A wannan lokaci duk da namijin da ya ga Gimbiya Sadarisa dole ne ya ɗimauce, saboda idan akwai abin da yana gaban kyau, to Sadarisa gaban kyau ce. Sadarina ta nufi sarki da sauri, fuskarta cike da murmushi, suka rungume juna, sannan ta janye jikinta daga jikin nasa, ta sumbaci goshinsa ta ce ya kai abbana, ya kuma wani irin farin ciki ya same ka, na ga ka caɓa ado a ranar karɓar bayi, alhalin kayan yaƙi ka saba sawa da adda. Sarki ya ji wani tambaya sai ya yi murmushi ya ce ya ke ‘yata, garajen me kike yi haka? Ki bari mu ƙarasa fadar mana, za ki ga dalilin da ya sa ni yin wannan ado. Sadarina ta yi murmushi ta sa hannunta a cikin nasa. A nan suka nufi fada, suna tafe suna hira cikin nishaɗi da walwala. Kai ka ce saboda su biyu rak aka yi birnin gaba ɗaya. A lamarin Inzagi, Sazina da Ansar kuwa ana shigowa cikin birnin Zambin sai suka natsu suka zuba idanu a kan Kamzar da makusantansa. Don haka suna ganin lokacin da Kamzar ya sulale daga cikin tawagar, sai su ma suka sulale suka wuce kai tsaye zuwa gidan Inzagi. Amma kafin su tafi sai Inzagi ya dubi wani amintaccen badakarensa ya ce idan sarki ya tambaye ni, ka ce da shi na tafi kai amaryata gida domin ta ga ɗakinta. Badakare Samra ya ce an gama ya shugabana, amma zai fi kyau ka bani tambur. Amma yana da kyau ka bani kambun aure na je masa da shi.
Ya bani domin ya tabbatar da cewa ka yi aure ne da gaske. Inzagi ya ce, "Ka yi gaskiya, ya Samaran." Nan take Inzagi ya buɗe jakarsa ya ɗauko wani farin ƙyalle mai ɗigon jini kala biyu a jikinsa wanda aka nannaɗe shi a jikin ƙahon saniya ya miƙa wa Samran. Ko da ganin wannan ƙaho sai mamaki ya kama Samran, ya dubi Inzagi ya ce, "Ya shugabana, a yaushe ne kuka ƙulla aure kai da Sazina a cikin wannan tafiya tamu ba tare da kowa ya sani ba?" Inzagi ya yi murmushi ya ce, "Ai a cikin tanti muka ƙulla aurenmu a sirrance ba tare da kowa ya sani ba." Ba tare da ɓata wani lokaci na Inzagi ya tafi da Sazina da Ansar zuwa gidansa. Lokacin da sarki tare da Gimbiya Sadarina suka isa fada, sa suka iska fadar a cike maƙil da fadawa gami da jama'ar gari. A gefe ɗaya ga bayi gami da tarin dukiyar da su Inzagi suka samo, an tara su duka a gefe guda. Da shigowar sarki cikin fadar sai ya zuba a kan bayin da aka tare iya ƙare musu kallo, amma sai ya ga babu Sazina a cikinsu. Al'amarin da ya rugunzuma hankalin sarki kenan, ya rasa abin da sake masa daɗi. Ita kuwa Gimbiya Sadarina hankalinta yana kan mazajen bayin ne, ta ƙare musu kallo, amma sai ta ga babu zubi iri na manyan mafarauta. Nan take ranta ya ɓaci, fuskarta ta sauya yanayi zuwa ɓacin rai. Cikin sanyin jiki Sazina da sarki suka je suka zauna a kan karagar mulki. Zaman su ke da wuya sai fadawa da sauran jama'ar gari suka yi gaisuwa ga sarki. Sarki ya amsa gaisuwa, sannan ya dubi Kamzar ya ce, "Ina shugabanku yake? Kai ne Kamzar?" Ya buɗe baki ya ce, "Wani abu ne?" Sasamaran ya yi wuf ya fito da kambun aure na Inzagi ya nuna wa sarki ya ce, "Ya shugabana, ai Inzagi gida ya tafi da amaryarsa domin ya nuna mata ɗakinta." Ko da jin wannan batu sai hankalin sarki ya ɗugunzuma, ya dubi Kanzar fuskarsa a murtuke. Kanzar ya sunkuyar da kansa ƙas, ya yi shiru bai ce komai ba. Gimbiya Sadarina ta dubi Samaran ta ce, "An ce kun zo da zaratun mafarauta, amma ni ban ga alamun su ba a cikin wannan bayin da kuka zo da su." Samaran ya risina ga Gimbiya ya ce, "Abin bauta ya taimake ki, tabbas Inzagi ya zo da wani matashin mafarauci ɗan baiwa wanda nake miƙe albishir da cewa idan farautarsa ba ta burge ki ba, na yarda ki sa a yanke mini hukuncin kisa." Ko da jin wannan bushara sai farin ciki ya kama Sadarisa. Ta dubi Samaran ta ce, "Ka je gidan Inzagi ka ce da shi ina taya shi farin cikin auren da ya yi, kuma ka gaya masa cewa na shirya gasar farauta yau da yamma a dajin Ƙarangiya, kuma duk wanda ya lashe gasar zan yi masa kyauta ta musamman, kuma zan ba shi zaɓi a kan ya faɗi duk abin da yake so a duniyar nan na ba shi." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama kowa a fadar, har shi kansa sarki. Don haka sai ya yi wa Sadarina raɗa a kunne ya ce, "Wannan fa ganganci ne, ki kiyaye, idan kuma shi zakaran gasar ya buƙaci abin da ba za ki iya ba shi ba fa?" Sadarina ta yi murmushi ta ce, "Ya kai Abbana, ina so ka sani cewa kaina ne kawai ba zan iya bayarwa ba a kan wannan gasar. Samran, maza ka tafi zuwa gidan Inzagi ka sanar da shi saƙona." Samran ya ce, "An gama, ya shugabana." Samran ya juya zai tafi sai sarki ya ce da shi, "Ka gaya wa Inzagi ina son na gana da shi kafin a tafi gasar farauta." Sarki na gama faɗin hakan sai ya miƙe tsaye ya dubi Kamzar ya yi masa inkiya ya biyo shi domin su gana. Kawai sai sarki ya juya ya fice daga fadar. Ita ma Gimbiya sai ta miƙe cikin farin ciki ta tafi zuwa ɓangarenta turakarta. To masu sauraro, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribe da like da comment, domin hakan na ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku wannan sabon littafin nan namu mai suna Gimbiya da Bawa. Ni ne dai naku a kullum wanda yake gabatar muku da wannan littafi, Wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha. Mun gode.